Gida, don Allah ina tuna ma ne kan kuɗin nan da nake binka.
Kai ka cika takura. Na ce ma in Allah yadda zan haɗa ma kuɗinka ba da jimawa ba.
Wa'annan ƙananan kuɗin da ba komai ba a wajenka, amma kusan shekara ɗaya ka ƙi bani su. 500,000 ko kyauta ba za ka bani su ba.
Kai kai kai, dakata malam, kada ka faɗa min magana. Na ce zan baka abinka.
To bari in faɗa ma, kan kuɗin nan komai na iya faruwa. Mai jima wannan gayen, ni da kuɗina, amma yana son ya ɓata min rai. Lallai sai na yi wani abu. Dole ma in kawar da shi. Hello, mai gida?
Wa ke magana?
Mai gida, baka gane wa ke magana ba?
Kana faɗin ko kai waye ko na tsinki wayar?
Mai gida, ni ne Abu Lele.
To, ya Abu Lele, maza ka faɗa ma abin da yake tafa da kai, saboda yanzu ba na son ina daɗewa ina waya, saboda ko da yaushe ana bibiyar mu.
Mai gida, ba wani abu ne ba. Mai gida, wani ne nake bin sa kuɗi, amma kuɗin naga sun ƙi fita, don haka kai nake son na bar ma kuɗin, don na san a gurinka dole su fito.
Kuɗin sun kai nawa ne? Saboda yanzu ka san ba na son ƙaramar harƙalla.
Mai gida, kuɗin sun kai 500,000.
Ka ban adireshin nasa kuma ka turo min da fotonsa. Inda rabba na. Ba wala uga. Mai gida, ka ci lafiya ka huta. Kai Abale, akwai wani aiki da nake son na saka. Wani nake son ka tsayar min da numfashinsa. Sannan kuma ka zo min da Benjamin and Lawrence wa'anda muke biyarsa. Yanzu zan turo maka fotonsa da adres nasa. Yayyayya, an gama uga. Kai, ku shirya, yau za mu fita aiki.
Mai gida, ina ne za mu je aiki?
Kai, ka shiga taitayin ka fa, mai gida ba a yi masa tambaya.
Ku je ƙarfe 8 ku fito da shirin aiki. Abale, ka ƙara aikin da na saka? Oga, ka san irin wannan aikin sai an sa lissafi yadda idan mun yi kisa 'yan sanda ba za su gane ba, DSS ba za su gane ba, sojoji ba za su fahimta ba. Amma yanzu mai gida, ka bani minti 5 zan kira ka. Da na isa wurin zan kace masa jijiyar jini ta daidai wuyansa in dinga shan jini ne kamar ina shan strawberry. Shabi one college, koma min wancan gefe saboda ka san ba na da sniper irin ka. Kai Jangwado, ka koma min wancan gefen ka kwankwasa ƙofar.
A'a, wa ke kwankwasa ƙofar nan kuma da daddaren nan?
Bari in diba in gani, watakila yaran makwabta ne. Ana zuwa.
Ƙawata, kin ko san wani abu?
A'a.
Wai kina da labarin mijina zai yi min kishiya?
Me kika ce? Kishiya? Lallai ashe ba mu ga ta zama ba. Kin san yadda za a yi? Idan mijinki ya shigo gida, to ki kulle gidan, sannan ki ɗauko wuƙa ki ce ya sake ki saki ɗaya ko ki kashe shi, ko wacce ta rasa. Bayan ya sake ki, sai ki nemi wace ce amaryar da zai aura. Sai ki ce mata yana da taɓin hankali. Shi yasa kika gudu kika bar shi, don ita ma ta yi hattara kar ta aure shi. To bayan ta fasa, sai ki dawo ɗakin ki mu je wajen wani boka don ki mallaki kayan ki ke kaɗai. Eh, a giri.
In dai har kana son in barka da ranka, to kai mini saki ɗaya.
To yarinyar nan ko ta haukace ne? Bayan gashi can ba ta da tarbiyya, ba ta da biyayya, ba ta iya tarairaya irin na aure ba, don haka bari in sake ta in huta. Na sake ki saki uku, na yi miki saki ɗaya da kika ce, na kuma ƙara miki da saki biyu, sun zama uku kenan.
Ƙawata, na zo neman mafita ne wurinki. Wallahi mijina ba saki ɗaya min ba, saki uku ya mini.
Ya yi min daidai, kin ga gida ya zama nawa ni kaɗai kenan. Don ni ce amaryar da zai aure miki, shi yasa na yi kisinar mu ta mata don in kore ki in gaji mijinki. So yanzu shawara ɗaya gare ki ƙawata, ki je ki gama idda, ki ɗan sha zawarci ke ma ki ji. Sannan ki sami akwalin bazawarin da ya kwantai, tunda ke baki iya tarairayarsa ba. Ko kuma ke ma ki je ki yi ma wata ƙwace tunda na koya miki yadda ake yi. Ko?
Yau ne za a kawo lefen ɗiyata, kai kai, yau ne za a kawo lefen ɗiyata, kai bari na je na gayyato manyan mutane da abokan arziki. Na san motocin da za a kawo ko sun yi ƙaranci su kai mota 30.
Kaga daga nan zan ƙara matsayi, duk inda na bi sai a dinga nuna ni ana faɗin shi na wanda aka kawo lefen ɗiya ta mota 30.
Assalamu alaikum, da Allah zuwa anjima ina gayyatar ku gidana don yau ne za a kawo lefen ɗiyata.
Ɗan Fulani, yau ne za a kawo lefen, to insha Allah za mu je.
Kar ku manta fa ku zo saboda lefen ba na yara ba ne, kusan mota 500 za a kawo wa.
Ɗan Fulani, mota 500 fa kace? A'a, lallai laifin ba na yara ba ne, in Allah ya yarda za mu zo.
Baba, ina ka je gashi an kawo kuma baka nan? An kawo lefe, motar sun kai 30 ko? Kai dai baba ka yi sauri ka zo. To to to, ga nan tafi.
Jangwado, yanzu yanzu gana na ga an kawo lefen yarka.
Ya an kai ban ga motocin lefen ba?
Baba maso, gashi nan.
Shin na ce ina kayan suke?
Wallahi baba, ga sunan cikin jikan nan. Sai dai a yi haƙuri da su don wallahi kayan ba su da yawa.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.